Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Ƙaddara Ta, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Yau za su dawo Najeriya. Tun cikin dare suka shirya komai nasu, waɗanda za su je da su saboda jirgin safe za su bi. Suna gama breakfast suka wuce gaba ɗayansu har Excellency. Ko da suka isa, an musu dukkan abin da ya dace na tarba. Da suka iso, Yaya Faruk yana asibiti, ba da shi aka je tarban su a airport ba. Sai bayan la'asar ya dawo, ya wuce ɓangaren sa, ya yi wanka, ya ci abinci, sannan ya fito ya shiga ɓangaren su Momi. Kai tsaye ɗakin Momi ya nufa, ya je ya gaida ta, ya mata sannu da zuwa. Ya fito ya nufi wani ƙaramin falo wanda Excellency yake zama a can. Ya jima a wajen Excellency suna tattaunawa, sannan ya fito ya nufi tsohon ɗakinsa na cikin ɓangaren. Bayan ya shiga, ya ciro wayarsa aljihu, ya lalubo lambar Zara. Bugu ɗaya ta ɗaga, ya sanar mata inda za ta same shi. Jim kaɗan sai gata, ta tura ƙofa ta shiga. Yaya Faruk na tsaye yana kallon ɗakin, da ɗan sauri ta isa ta rungume shi ta baya. Murmushi ya saki tare da ɗora hannunsa a saman nata. Sun yi kusan minti 5 a haka, sannan ya juyo da ita ya riƙo hannayenta. Suna ta kallon juna. Yaya Faruk gani ya ta ƙara yi masa kyau. Ga wani ni'imtaccen ƙamshi da take yi. Sai tsadaddan murmushin da take sakar masa mai ɗaukar hankali. "Kin ƙara kyau, menene sirrin? Me mami take baki ne?" Yaya Faruk ya faɗa. Zara ta sa dariya tare da faɗin, "Abin daɗi take bani a kullum." "Abin daɗi kuma?" "Eh mana." "To zo ki faɗa min wani irin abin daɗi ne." Ya ta suka zauna suna fuskantar juna. Ya ce, "Ina jin ki, faɗa min." "Yaya, sirri ne fa." "Au, ba za a sanar da ni sirrin ba?" Zara ta turo baki tare da maƙale kafaɗa. "To shikenan, tunda ba za ki sanar min ba, bara mu yi maganar event ɗin nan. Saboda gobe nake son kammala matsalar invitations ɗin. Me da me kuka ce za ku yi ne?" Ya faɗa yana shafa fuskarta. Nan ta shiga zayyano masa dukkan abin da suka tsara, kallonta kawai yake yi har ta gama ya ce, "Yanzu fi sabilillahi Fatima, duk waɗannan abubuwan da kika lissafo yaushe za a yi su? Ina ma laifin a yi abu guda biyu kawai. Ni duk cikin waɗannan abubuwan da kika lissafo guda biyu kawai za a yi, daga Mother's Day sai kuma kamu kaɗai." "Yaya, to don Allah ka ƙara mana guda biyu, a yi Village Day da kuma Friends Day. Kaji?" "Shikenan Fatima, tunda kin matsa an ƙara Friends Day ɗin yayi? Ƙauyawa fa ba za a yi ba. Idan ma kika matsa ga baki ɗaya zan soke su ne." "Shikenan, Allah ya huce zuciyarka, ka yi haƙuri," ta faɗa tana matsawa daga jikinsa. Ya kalle ta tare da faɗin, "Matso mana." Babu musu ta matso, ya riƙo hannunta ya ce, "Yanzu me kike buƙata na kuɗi?" "Babu." "Anya kuwa? Ki dai ƙara tunani, ko da zuwa gobe ne sai ki faɗa min." "To shikenan, babu damuwa, zan yi. Kin ci abinci kuwa?" "A'a." "Me yasa?" "Bana jin yunwa ne." "Ok, bari a yi sallah sai mu fita." Ya sa hannu ya ɗago haɓarta ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Zara ta rufe idanuwanta, sun yi kusan minti 4 a haka sannan ya sake ta. Wayar ta ce ta fara ringing, sunan Amira ta gani ya sa ta ɗaga. Amira ta faɗa mata Momi na neman ta, ta amsa mata da to. Ta kashe ta kalli Yaya Faruk da ya kafe ta da idanu. Turo baki ta yi tare da faɗin, "Momi ke nema na." "Ok, kar ki manta da kin yi sallah ki shirya. Idan na fito masallaci zan kira ki mu je ko?" "To shikenan." Miƙewa tsaye ta yi, ya riƙo hannayenta ya miƙar da ita. Suka fito tare, ta wuce ɗakin Momi, shi ma ya wuce. Washe gari aka fara raba anko. A baka anko da kuɗin ɗinki. Iyaye nasu daban, yara nasu daban, ƙawaye su ma nasu daban, har da fans ɗin Zara su ma nasu daban. Haka aka riƙa rarraba wa dangi da abokanan arziki. Bayan kwanaki 2 yau aka kawo lefe. Ni tunda nake ban taɓa ganin irin waɗannan akwatunan ba. Sun haɗu iya haɗuwa, guda 36 ne. Komai da nasa akwatin. Bayan an gama gani aka kai su ɗakin Granny. Granny ta kira Zara ta nuna mata, Zara har da kukan farin ciki. Yau ake sa lalle, wacce za ta yi wa amare tun daga Saudiya ta zo gidan ƙanwar Excellency. Aka yi sa lalle, a wajen sa lallen ma sun cashe saboda masu kiɗa aka kira. Lallen amarya ya yi kyau sosai, maroon aka yi mata. Washe gari photographer ya zo aka yi pre-wedding picture, sun yi kyau matuƙa. Gida ya cika da 'yan biki. Har da waɗanda ba su samu zuwa aurensa da Anti Nafisa ba duk yanzu sun zo. Yau za a yi kamu, kowa shiri yake yi saboda lokacin zuwa wajen ya kusa. Motoci sun fara hallara, wanda duk ya shirya sai ya je a kai shi. Da haka da haka duk waɗanda za su je sun isa wurin har da su Momi. Amarya da ango kawai suka rage. Motoci ne guda biyar da aka zo ɗaukar amarya da su. Wacce ta yi wa amarya makeup ita ce ta yi wa Amira, sauran ƙawayen kuma wata ce ta yi musu, dukkaninsu sun yi kyau ba ƙarya. Amira na gefenta, sauran na baya. Suka fito. Motar tsakiya aka buɗe mata ta shiga, sai ta shiga ta ga Yaya Faruk a ciki. Murmushi suka sakarwa da juna, shi ma ya ci wankan da kakkiyar farar shadda fara.
Ga hular nan da ya kafa ta masa kyau sosai. Amira ta ida tura mata mayafinta da yake ja a ƙasa cikin motar, sannan ta rufe murfin ta shiga mazaunin gaba. Sauran ƙawayen su ma suka shiga motocinsu suka tashi. A motar su Zara, yayi Faruk riƙe yake da hannun Zara yana murza tafin hannunta. Amira ta ɗaga wayarta tana musu bidiyo tare da faɗin, "Yaya, gaskiya ba za mu yarda ba, ka fara biyan kuɗin makeup ɗin nan sannan ka kalla. Amma tunda ta shigo sai kallon ta kake yi, to ba mu yarda ba. Ko ya kika ce, amarya?" "To waye biya kuɗin kwalliyar, ba shi ba ne? Kin ga ko shi ya kamata ya kalla ko?" Zara ta faɗa. Yaya Faruk ya sanya dariya tare da faɗin, "Faɗa mata da yarinya." Amira ta ce, "Ni gaskiya sis kina disgana a wajen Yaya Faruk. To na ji shine ya biya kuɗin, amma ai kuɗin kwalliya daban, na kallon kwalliyar su ma daban ko? To kar ki damu, za a biya ko yaya?" Zara ta faɗa tare da kallon Yaya Faruk. Ya manna wa bayan hannunta kiss ya ce, "Sosai ma." Haka suka riƙa hira har suka ƙaraso wani katafaren waje. Kana shigowa za ka fara arba da hotunan Zara da na Yaya Faruk, sun yi matuƙar sosai. Suna isowa aka sanar a ciki, kowa ya fito daga cikin motar banda su. Don su sun ɗauki 'yan mintuna sannan suka fito. Abokansa na wajen aiki duk suna tsaye a wajen. Su ma sun sha wankan yadi baƙi, kuma kala ɗaya ne yadin, da alama su ma dai anko suka yi. Su ma ƙawayen su Zara yadi baƙi ne a jikinsu, Samira kuwa wani yadi ne blue black mai shegen kyau. Suka dasa layi, amarya da ango na gaba, Amira a bayansu, sai sauran da ke biye da su. Suna shiga aka sakar musu sauti mai daɗi, wajen ya ɗauki tafi da shewa, ba ƙaramin kyawu suka yi ba. Matar Deputy Governor ta sa security ta na bayanta ta fara zuba musu kuɗi 'yan dubu-dubu, su ma 'yan uwan momi suka taso, ruwan kuɗi aka riƙa yi musu har suka isa wajen zaman su suka zauna. Tasowa kawai ake ana zuba musu kuɗaɗe. Sai daga bisani MC ya yi magana akan kowa ya je ya zauna su fara abin da ya tara su, tunda ango da amarya sun samu ƙarasowa. Nan aka fara gudanar da shagali, sai zuba kuɗaɗe ake daga 'yan 500-500 sai dubu-dubu kaɗai ake wasa da su a wajen nan. Na aka fitar da ango da amarya, momi ta taso ta shiga yi musu ruwan kuɗi. Ta zuba kuɗi kamar ba a son su. Ita ma Amira ta zo ta watsa nasu. Anti Nafisa bata zo ba, amma cikin 'yan uwanta wasu sun zo. Mutum biyu ne kawai suka je suka yi kara. MC ya fitar da ango da amarya, ya ce ango ya rera wa amaryarsa waƙa. Sa masa waƙar Hausa ta Hamisu Breaker ya yi, ya riƙo hannayen Zara suna fuskantar juna, ya shiga rera mata waƙar. Zara bata taɓa tsammanin Yaya Faruk yana sauraron waƙar Hausa ba, bare har ya iya, sai gashi ya zaƙe da rera mata waƙar. Momi ta taso ta shiga zuba musu nerori, suka koma suka zauna, aka sake fitar da su aka ce ango da amarya kawai ake son gani a fili, su fito su yi rawa. Nan Yaya Faruk ya buɗe aljihunsa, ya shiga yi wa Zara ruwan kuɗi. Fito da su kawai yake a cikin babbar rigarsa yana watsa mata. Ita ma Zara 'yar ƙaramar jakarta ta buɗe wacce ke shaƙe da kuɗaɗe. Ta fito da su tana liƙa wa angonta. An ɓata wa naira kuɗi a wajen nan. An yi rawa sosai, kowa ya nuna tasa bajintar. Yaya Faruk ganin kamar Zara ta fara gajiya, ya sa ya ja ta kawai suka bar wajen. Suna fitowa suka shige mota, driver ya ja su. Tafiya suke, Zara na kwance a gefen kafaɗarsa suna riƙe da hannun juna. Yaya Faruk ya ce, "Sannu, kin gaji ko?" Zara ta ɗaga kai tare da faɗin eh. Ya ce, "Sannu kin ji?" Ta ce, "Yaya." Ya ce, "Na'am." "Chocolate. Baby, yanzu kuma?" Ya faɗa da alamar tambaya. Zara ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Mun kusa isa gida, idan muka je sai ki sha." "Mm, ni ba na son wancan." "Baby, rigima ko? To bara mu samu wajen da ake siyarwa." Sai driver ya tsaya. Driver ya ce, "Na'am yallaɓai." "Idan ka samu wani supermarket ko kuma wani shago haka wanda za a iya samun chocolate, ka tsaya ka ji." "To yallaɓai, insha Allah." Tafiya suka ci gaba da yi har suka iso wata supermarket. Driver ya tsaya, Yaya Faruk ya bashi kuɗi ya shiga ya je ya karɓo mata chocolate ɗin. Mutane ganin wacce ake taron don ita angonta ya janye a barsa yasa aka fara watsewa. Su Zara da suka iso gida ta ƙofar baya suka shiga. Yaya Faruk ya kai ta har ɗakin su, har ya fito babu wanda ya gan shi. Washe gari aka yi Mother's Day, sannan aka yi Friends Day. Yau Juma'a, yau ne za a ɗaura auren Yaya Faruk da Zara misalin ƙarfe 2 a babban masallacin Juma'a bayan idar da sallah. Anti Nafisa tun jiya ta tare a sabon gidan da za su koma. Misalin ƙarfe 2 daidai aka ɗaura auren Yaya Faruk da amaryarsa Zara akan sadaki naira miliyan 20 lakadan ba ajalan ba. Tunda labarin ɗaura auren ya iso kunnen Zara, gaba ɗaya jikinta ya sanyi, ta rasa abin da ke mata daɗi. Misalin ƙarfe 4 aka fara walima, zuwa 5:40 aka tashi. An gama walima, Zara ta shige ɗakin Granny, ta je ta kwanta. Mutane sai neman ta ake yi, babu wanda ya san inda take. Amira ce ta shigo ɗakin Granny, ta tambaye ta ko Zara na nan ta bata wayarta, saboda Yaya Faruk sai kiranta yake yi, gashi bata san inda ta je ba. Mutane ma sai neman ta suke yi. Sai Granny ta ce, "Eh, tana ɗaki, ki duba bedroom." Amira ta wuce cikin bedroom ɗin. Kwance ta hango ta a saman gado ta kudindine cikin bargo, idanunta a rufe. Amira ta ƙarasa tare da faɗin, "Sis, Lafiya kika zo nan kika kwanta, ga mutane sai neman ki suke yi, kuma yaya yana ta kiran ki. Da naga kiran yayi yawa ne na ɗaga, yace kina ina? Na faɗa masa mu ma bamu san inda kike ba. Shine yace na tashi na nemo ki na baki wayar za ku yi magana. Ta ƙarashe maganar tare da zama a saman gadon. Da ƙyar Zara ta iya buɗe idanunta saboda tsananin zazzaɓin da take ji. Ta ɗago ta kalli Amira, ta sake rufe idanuwan. Amira ta ce, "Sis, lafiya kuwa?" Ta faɗa tare da kai hannunta za ta yaye bargon. Tun kafin ta da kai hannunta bargon, zafin jikinta ya buge ta. A ruɗe ta miƙe ta ɗaura hannunta a saman goshin Zara. Ta ji yayi zafi raɗau kamar garwashi. Ta ce, "Subhanallah, sis, baki da lafiya ne dama?" Amira ta riƙa ƙwallawa Granny kira. Da sauri Granny ta shigo ɗakin tare da mutanen da ke falon. Duk suka biyo bayan ta jin irin kiran da Amira ke mata. "Lafiya? Menene ya faru?" "Granny, sis," ta faɗa tare da nuna mata Zara wacce ke numfashi sama-sama. Granny ta ƙarasa kan gadon tare da faɗin, "Menene ya same ta? Dama ba ta da lafiya ne?" "Ni ma ban sani ba, amma ko da aka tashi walima ta faɗa min kanta na ciwo." "Subhanallah, maza maza ki kira Faruk ki faɗa masa, kin ji ko?" Amiran ta amsa da to, ta ɗauki wayarta tana ƙoƙarin kiransa, sai ga nasa kiran ya shigo, ta ɗauka da sauri. Ta cikin wayar yaron Faruk ya ce, "Kin same ta?" "Eh yaya, ba ta da lafiya sosai." "Subhanallah, ba ta da lafiya? Menene yake damunta? Gani nan tafe." "To shikenan, muna ɗakin Granny." Nan aka faɗa wa Momi, ita ma ta zo hankalinta a tashe. Jim kaɗan sai ga yayi Faruk ya shigo hankalinsa a tashe. Bai tsaya komai ba, kawai ya nufi gadon ya yaye bargon da take lulluɓe da shi ya ɗago ta. Jikinta ya ɗauki zafi sosai. Jiyowa ya ga mutane duk sun cika ɗakin, ransa a ɓace ya ce, "Don Allah kowa ya fita." Ɗaya bayan ɗaya aka fara watsewa, ɗakin ya rage daga Granny sai Momi da Amira. Granny ta kalli Amira tare da faɗin, "Amira, mu je ko?" Amira ta bi ta suka fita. Momi ta ce, "Akwai abin da kake buƙata ne?" "Eh Momi, ina buƙatar ƙaramin towel da ruwa masu ɗan sanyi a cikin ƙaramin mazubi." "To yanzu nan za a kawo," ta faɗa tare da fita. Har lokacin idanun Zara a rufe suke, tana jikin Yaya Faruk tana shakar daddaɗan ƙamshin turarensa. Yaya Faruk ya kira sunanta, ta buɗe idanuwanta tare da sake limshe su. Sai ga Momi ta kawo masa abin da ya buƙata. Fita ta yi, sannan ya je ya rufe ƙofar ya dawo, ya cire babbar rigarsa ya ajiye a gefe. Ya hau gadon ya shafi gefen fuskarta tare da faɗin, "Sannu kin ji, bari na gasa jikinki, insha Allah za ki samu sauƙi." Ya faɗa tare da sanya hannu a ƙarƙashin ƙugunta ya ɗan ɗago ƙugun, ya sa hannu ya ja zip ɗin skirt ɗinta ya yi ƙasa da shi. Ƙirjin Zara ne ya shiga dukan uku uku. Jin yana ƙoƙarin cire mata riga, bata gama tsinkewa ba sai da ta ji ya cire rigar, ya rage daga ita sai wanda waya. Mazubin ruwan ya janyo, sannan ya ɗauki ƙaramin tawul ya sanya a ciki, ya ɗan yi mintuna a ciki sannan ya ciro shi tare da matse ruwan. Lokacin da ya danna mata shi sai ta sauke ajiyar zuciya. Haka yayi ta yi mata yana bin sassan jikinta yana goga mata tawul ɗin. Har sai da zafin jikinta ya ragu sosai saboda ruwan da aka kawo masa suna da zafi. Aje tawul ɗin yayi tare da shafa gefen fuskar ta ya kira sunanta. A hankali ta riƙa buɗe idanuwanta har ta sauke su a kansa. Yace, "Sannu kin ji, ya kike ji yanzu?" Ya faɗa tare ɗora hannunsa a saman ƙirjinta. Yana jin yadda bugun zuciyarta ke ƙaruwa. Ta buɗe baki murya ciki ciki tace, "Da sauƙi, Allah ya baki lafiya kin ji, bari na je na kawo miki magani. Zuwa anjima sai mu wuce gidanmu ko?" Ya faɗa tare da kallon cikin idanuwanta. Zara kuwa gyaɗa masa kai kawai ta yi domin ba za ta iya magana ba. Jin ana ƙwanƙwasawa ne ya sa ya yi saurin tashi ya mayar mata da kayan jikinta ya je ya buɗe ƙofar. Momi da Granny ce ya ba su hanya suka shigo. Granny ta ce, "Ya jikin nata?" "Da sauƙi sosai. Masha Allah, sannu daughter." Momi ta faɗa tare da zama kusa da ita ta riƙo hannunta. Yayi Faruk fita yayi ya je ya kawo mata magani ta sha. Ko da ya fito zuwa masallaci har an sallame sallah. Misalin ƙarfe 9:30 Zara zazzaɓin ya sauka sosai, ba ta jin komai a yanzu. Ganin haka ya sa Granny ta ce a je a haɗa mata ruwan da za ta yi wanka da su ta shirya ta tafi ɗakinta. Yayi Faruk ya ji mugun daɗi sosai. Zara kuma ta ɓata fuska. Momi ta ce, "Amma mama, da an bar ta ta ƙara samun sauƙi zuwa gobe ko jibi sai ta tare. Ni ina ganin hakan ya fi tunda ko ƙarfin jikinta ba ta ji a yanzu." Zara ta ji mugun daɗi sosai jin abin da Momi ta faɗa, Yaya Faruk na lura da ita. Granny ta ce, "A haba dai, ba za a yi haka ba. Tunda dai ta samu sauƙi ta je can ɗakinta ta ƙarasa jinyar. Don haka a haɗa mata ruwa ta yi wanka su yi su wuce, dare na yi." "To mama, duk yadda kika ce haka za a yi." Momi ta faɗa tare da miƙewa ta fita. Ita ma Granny fita ta yi daga ɗakin, ya rage daga Yaya Faruk sai ita Zara. Zara ta taso ta nufo inda yake tsaye. Ta maraice fuska tare da riƙo hannayensa. Ta shige jikinsa ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Yaya Faruk ya kafe ta da idanu bai ce komai ba. Zara ta ce, "Yaya?" Ya ce, "Ina jinki." "Please ka amince da abin da Momi ta faɗa kaji." Ta faɗa tare da ɗaukowa tana kallon sa. Ta ci gaba da cewa, "Kaga zuwa jibi sai na." Kallon da yake mata ne yasa ta kasa ƙarashe zancen da ta yi niyya. Ta.
Ta ƙara shigewa jikinsa ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ɗago ta yayi ya janye ta jikinsa ya wuce ba tare da ya ce komai ba, ya fice daga cikin ɗakin. Momi tare da PA ne suka shigo, tana ɗauke da ruwan wankan da aka haɗa wa Zara. Momi kuma riƙe take da kwaf da wani abu a ciki. Aka kai ruwan banɗaki, ta miƙa mata kwaf ɗin ta ce ta shanye, ta karɓa ta shanye sannan ta wuce banɗaki. Tana shiga Amira na shigowa ɗauke da kayan da za ta saka idan ta fito daga wanka. Momi da PA suka fita, Amira kuwa ta samu guri ta zauna. Sai da Zara ta fito ta shirya cikin wani lace fari. Adon jikinsa yellow ne, lace ɗin ya mata kyau sosai, ta sa sarƙa da abin hannu, ta feshe jikinta da turare, ta yafa mayafi fari, takalminta farare ne, ta zo ta zauna a kusa da Amira. Suka yi shiru su duka, babu mai magana a cikinsu, har Granny ta shigo ta zauna tana wa Zara nasiha. Momi ma ta shigo ta tsaya, sai da Granny ta yi ta gama sannan ta ja Zara suka je wajen Excellency ya yi mata huɗuba. Ko da suka fito har da kukanta. Lokacin da suka fito har an zo ɗaukar amarya. Zara ta riƙe Amira, "Sis, zan yi kewarki sosai." Amira ta faɗa sai ga hawaye, suka rungume juna suna kuka. "Wannan wani irin shirme ne?" Momi ta faɗa. "Ke Amira, cika ta su wuce." Suka saki juna, Amira ta ruga a guje ta yi ɗaki, Zara kuma aka ja ta ta fito sai kuka take yi. Suna fitowa direban da ke tsaye a bakin mota yana ganin su ya buɗe wa Zara mota ta shiga. Har lokacin kuka take yi sosai. Yaya Faruk na cikin motar, aka rufe motar suka tashi. Tafiya suke tana ci gaba da rera kukanta. Yaya Faruk ya matso kusa da ita tare da janyo ta jikinsa yana bubbuga bayanta alamun rarrashi har ya samu ta daina kukan. Bakin wani katafaren gida motocin suka tsaya. Suka yi hon, mai gadi ya buɗe suka shiga. Tun daga harabar gidan zaka san gidan ya tsaru sosai. Ko ina haske ne. Matan da aka zo da su suka fito, direba ya buɗe wa Zara mota ta fito. Matan suka ja ta suka yi cikin gidan da ita. Gidan ya tsaru sosai, an zuba naira a cikin wannan gidan. Part ɗinta aka wuce da ita. Kai tsaye suka shiga bedroom, aka zaunar da ita, aka yi mata nasiha sosai, sannan 'yan rakiyar ta suka fito domin mayar da su gida. Yaya Faruk tun daga bakin ƙofa suka yi sallama da abokanansa, ya shiga cikin gidan, da ka kalle shi zaka san yana cikin farin ciki. A babban falo ya tsaya, ya je ledojin da ke hannunsa ya wuce part ɗin Zara. Da sallama ya shiga ɗakin, tana zaune a ƙarshen gado ta yi shiru tana tunanin sabuwar rayuwar da ta shigo. Murmushi ya saki tare da hawa kan gadon ya ce, "Amarya, ba kya laifi." Zara ta yi ƙasa da kanta. Ganin zai ɓata lokaci ne yasa ya ce da ita ta taso su je babban falo za su yi magana. Ta amsa masa da to. Ya sauka daga saman gadon, ita ma ta sauka ta gyara mayafinta suka fito falon, ya wuce part ɗin Anti Nafisa. Ko da ya shigo ba ta falo, ya wuce bedroom nan ma bai ganta ba. Har ya juya zai fita sai ga ta ta fito daga banɗaki. "Ashe kina ciki, na duba ban ganki ba. To da ina kake tunanin zan je?" Ta faɗa tana harare-harare. "Kin ji na ce wani abu ne? Yanzu dai ki zo falo za mu yi magana." "Maganar me?" "Idan kika zo za ki ji. Ni fa kar ka ɓata min lokaci a banza. Idan ka san maganar ba mai muhimmanci ba ce kuma ba wacce ta shafe ni ba ce, to kawai ka yi tafiyarka." "Nafisa, wai kanki ɗaya kuwa?" "Kai na dubu." "Ikon Allah. To ki dai zo falon, ina jiran ki." Ya faɗa tare da ficewa daga cikin ɗakin. Anti Nafisa ta bi bayansa da harara ta ja tsaki. Sai da ta ɓata lokaci sannan ta fito. Ko da ta fito Zara na jikin Yaya Faruk ta kwanta. Wata uwar harara ta banka musu tare da faɗin, "Ai ba sai kun nuna min a matsayi kuke ba." Zara ta ɗago da sauri jin muryar Anti Nafisa, ta tashi daga jikin Yaya Faruk ta matsa. Anti Nafisa na tsaye tana kaɗa ƙafa, Yaya Faruk ya ce, "Bismillah, ki zauna mana." Ya faɗa tare da nuna mata kujera. Ta ce, "Ba zama ya kawo ni ba. Ka faɗa abin da kake son ka faɗa don yana da abin yi." "Ok, shikenan, ko a tsayen ma za mu iya yin maganar. Nafisa, ga 'yar uwarki nan, don Allah ki." "Kaga, dakata malam." Anti Nafisa ta faɗa tana masa wani irin kallo. "Wace ce 'yar uwar tawa? Wannan? Allah Ubangiji ya tsare ni da ta zamo 'yar uwata." Ta faɗa tana nuna Zara da yatsa. Zara kafe ta yi da idanu tana kallon ikon Allah. Ganin yadda take faɗa wa Yaya Faruk magana yadda take so. "Idan ma wannan abin ne yasa ka kira ni, to ba ni da lokaci." Ta faɗa tare da juyawa ta wuce. Yaya Faruk na kiranta ko juyowa ba ta yi ba. Ita ma Zara ranta ya sosu sosai da abin da Anti Nafisa ta yi wa Yaya Faruk. Ta miƙe ta yi ɓangaren ta, falon ya yi saura shi shi kaɗai. Ya kusan minti 3 a zaune a wajen sannan ya tashi, ya ɗauki leda ɗaya ya nufi ɓangaren Anti Nafisa. Yana zuwa ya ajiye mata a gabanta ya juya ya wuce ya koma falo. Ya ɗauki sauran ledojin ya wuce ɓangaren Zara. Tana zaune ta sha kunu, Yaya Faruk ya ƙaraso ya ajiye ledojin hannunsa, ya zauna kusa da ita ya riƙo hannunta ya ce, "Menene ya faru? Yaya, baka ganin yadda take maka magana ne?" Ta faɗa tana turo baki. Murmushi ya yi tare da shafo fuskar ta ya ce, "Rabu da ita.
Kawai yanzu ki tashi mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah, mu nuna godiyar mu ga mahaliccin mu ko?" Ta amsa masa da to. Nan suka miƙe suka shiga ban ɗakin suka yi alwala suka fito. Ya shimfiɗa musu sallaya, ya ja su sallah raka'a biyu, suka sallame, ya yi musu addu'a, ya dafa kanta ya yi addu'a. Sannan ya tashi ya je kicin ya ɗauko plate da cup, ya dawo ya ɗauki ledojin da ya shigo da su, ya zauna inda ya tashi. Ya juyo suna fuskantar juna. Ya buɗe ledar ya ciro gasasshiyar kaza ɗaya ya ɗora a saman plate ɗin. Kazar sai tashin ƙamshi take yi. Ya buɗe Nutri Milk ya tsiyaya a cup, ya ɗebi kazar ya kai bakinta, ta buɗe baki ya sanya mata. Ita ma ta ɗiba ta bashi ya ci. A haka suka ciyar da junansu sai da suka kusan cin rabin kazar nan, sannan ta ce ta ƙoshi. Ya dakata da bata, ya bata Nutri Milk ɗin ta sha sosai, sannan shi ma ya sha. Ya haɗa kayan ya kai kicin, ya dawo ya nufi wajen kayanta. Ya ciro mata wata rigar bacci baka 'yar shara-shara da ita. Ya miƙa mata ya ce ta je ta yi wanka ta saka, shi ma zai je ya yi wanka. Nan ya wuce ya fita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.